أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا المصطفى أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المتقين ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin kila mu shiga bayani akan shi Shehu Usmanu tagammadahu Allahu bi rahmatih, ya kamata mu yi muƙaddima, domin Shehu muslih ne, mai gyara ne daga cikin waɗanda Allah ya tayar bayan wucewar Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin su gyara al'umma bayan lalacewarta. To ya kamata mu diba tarihin gyara ɗin, tunda shi wannan al'umma ɗin, na farko dai shi kanshi manzonmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah ya kire shi, qul ma kuntu bid'an minar rusul, ka ce musu ba ni ba ne farko a manzanni. Watan tun asalin lokacin da Allah ya jidda ɗan adam bisa wannan doron ƙasa, ta ainihin kakanmu Adam alaihi salam, Allah ya muna alƙawalin zai aiko muna da masu wa'azi, zai tasa muna masu gyara, kamar yadda yake cewa cikin Qur'ani, qul habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ka ce Allah yake cewa duk ku sauko gaba ɗaya daga aljanna ɗin zuwa duniya. To amma idan shari'a ta zo muku daga garan duk da suka bi shari'ar nan, to waɗannan babu tsoro gare su kuma ba sa baƙin ciki. Amma wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waɗanda suka ƙaryatar da shari'a suka butulce, ba wai dole sai ka kahirci da ma'anar kahirci wanga ba, in kai butulci shi ma kafirci ne. Wanda suka ƙaryata suka butulce suka ƙi bin shari'a lokacin da Allah ya tassa mai kira, to su sani waɗannan su ne ‘yan wuta, kuma in an sa su wuta za su doma ne cikinta. Shi yasa tun daga babanmu Adam, Allah subhanahu wataala bai gushe ba yana turo masu gyara duk lokacin da al'umma ta tashi daga hadafin halittarta. Tunda hadafin halitta ɗin shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta. Kenan hadafin halitta shine Allah ya halicci bayi domin ya zubo su bisa ga ƙasa su yi mai bauta. To kuma musamman bayin ma sun yi ta tahowa suna fasadi, amma sai Allah ya zaɓi ɗan adam ya zan khalifarsa. Wai ma'ana ya zan yana aikata umarni da hani daga gare a cikin doron ƙasa ɗin. To tun daga Annabi Adam alaihi salam Allah bai gushe ba, duk lokacin da ‘yan adam suka kauce daga wannan hadafi ɗin, to sai Allah ya tadda wani manzo a mai wahayi ya nuna musu sun kauce. Wasu sun ce farkon manzon da aka aiko bayan ɗan adam ya kauce shine Nuhu alaihi salam. Kaucewa ta zahiri, an aje gaba ɗai addinin Adam, an zo an ɗauko wani abu baƙo, to sai Allah ya aiko Nuhu. Haka an ka ci gaba da wucewa, duk lokacin da al'umma ta kauce Allah ya tadda wani manzo. Bayan wucewar Nuhu aka tadda Idris, bayan Idris aka tadda ainihin mi sunan shi, Hud da Saleh. Bayan wucewar su Ibrahim ya zo, bayan wucewar su Ibrahim ga sunan dai an kai ta tahowa. Kamar yadda Allah yake cewa ya aiko manzanni tattara sun yi ta wucewa daban-daban. To aka kai ga shugaban harakatul islah din na duk kaunu shine Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce mishi baka ce musu ba ni ne farko ba. So manzon da ya taho ya zo da gyara mafi kammala, domin a tarihin ɗan adam, kai a tarihin kaunu gaba ɗaya, ba a taɓa samun lokacin da aka gyara al'umma lalatatta, lalaci na ƙoli ba, ta koma haskakakkiya, haske na ƙoli cikin short time, irin abin da ya faru daga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ko da manzo to cikin duniya ga tana cikin dulum da duhu, kamar yadda Allah ya ce ala fataratin minar rusul, akan fatara ta manzanni. Duniya tana cikin zalamin damis, duhu mai tsanani. Musamman kuma ko a cikin duniyar ƙasashen Larabawa sun fi kowa zama cikin duhu.
Don su ba duhu na shari'a ɗaya ba, har duhu na ci gaban rayuwa ma suna ciki, ba su da ci gaban rayuwa. Abincin su ma abubuwa ne walakantattu lokacin, ruwan shan su gurɓatattun ruwa ne, balle halayensu da ɗabi'o'insu. Saboda lalacewar ƙasar Larabawa, sun kasance sun taɓa shekara 40 suna yaƙan juna akan taguwa guda. Taguwa ce ta ai sanadiyar yaƙin da shekara 40 ana kashe mutane. Kawai taguwar ta je wani wuri ta sha ruwa, dan wanga wuri ya ga domi taguwar suwa ne ka towa unguwarsu ta sha ruwa, ya kashe. Daga nan shi ko ya kashe shi. Daga nan haka shikenan aka ta yaƙi. Kuma daga cikin lalacewar ƙasashen Larabawa a lokacin, an ce mutum yakan cinkai wani mutum yana tahiya, ya ɗauki kibiya ya harbe shi ya kashe. Ko da ka zo ya bincika ya isko bai da ko sisi, ya yi tsaki ya ce ya lalata kibiya ta da jini ga banza. Shi bai ma tunanin wai ya kashe rai. Shi abin da ka bata mai rai ma jini, yanzu ya wahala wankin kibiya ta ga banza, bai samu gogobo. A lokacin da fashi ya zan ado a cikin ƙabilun Larabawa, har ma mutanen Gifara ana tsoron su saboda sun ƙware ga fashi da makami. So wannan abin akwai ban mamaki. To irin wannan al'ummar ce Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isko, ya kama kiranta, ya yi amfani da halaye na ƙoli da Allah ya bashi, ya yi haƙuri, ya ɗauki cuce-cucensu, ya ɗauki musibobinsu, aka yi ta kira, aka yi ta kira, suka yi ta azabtar da shi, da shi da sahabban shi. Addini na aka kama shigowa a hankali, a hankali, a hankali. Bala'i yayi yawa. Bayan mutuwa Abu Talib, ya zama manzo bai da mafaka, bai da mai kare shi. Allah ya umarce shi ya hijira. Aka taso daga Makka aka dawo Madina. Ba a ƙyale su a Madina ba, aka biyo su Madina, aka ci gaba da yaƙansu. A ƙarshe aka ɗarmo yaƙi aka taho. Manzo ya faɗa mutane, to ga Ƙuraishawa can sun hito, ya za a yi? Suka ba da shawarar kawai a hita. Kuma lokacin ga ba makami, ba ababe, an ce doki gaba ɗaya bai kai guda 10 ba. So mafi yawan mutane ƙasa suke. Aka tashi aka fita, mutum 300 kawai da 13 suka tinkari yaƙi complete, wanda duk da ababen ci kusan kullum sai an yanke raƙumi 10 na miya kawai. Sun zo da ainihin an ce runduna ta kai mutum fiye da mutum 1,000. Suna da mahara, suna da mahaya dawaki dami dami. Amma sahabbai, da yawan sahabbai waɗanda suka je Badar da duwatsu na hannu kawai, kuma da duwatsun nan Allah ya taimake su. Shi yasa da aka je Badar, manzon Allah ya yi kankantar da kan da ya daɗe bai iri ne ga Allah. Yana cewa, ya Rabbi, wannan ƴan al'ummat ita ce kawai ta hito, in ka bari an ka kashe ta, ba a sauran bauta maka bisa doron ƙasa. Akwai waƙiyoyin da ba a maimaita irinsu, kamar Badar, ba a sake maimaita Badar. Saboda mi? Lokacin duk duniya kwata-kwata 'yan 313 su ɗaya ne musulmi, ana kashe su an kashe musulunci. Shi yasa manzo ya ba ma ya addu'a haka ba, ya yi abin da tabattul ne, ya miƙe hannuwansa haka yana addu'a, rida'u ɗin shi na faɗuwa. An ce cikin wannan addu'a sai da manzo ya karanta Jaishul Kabir. Addu'a ce wadda adda sunayen Allah guda 1000. Manzo ya ta jansu, bai kare ba sai da ya ga mala'iku na sabkowa riƙe da rauna, da rauna riƙe da takubba tsirara. Ya tabbatar da nasara ta samu. To sannan ya aje hannuwansa. Kuma lalle Allah ya sa an yi kwami, an gwabza, an kashe mai kan wasu sahabbai, wasu sun yi shahada, amma a ƙarshe Allah ya tabbatar da nasara. Allah ya ce, wa iz nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. To wannan nasara ta Badar ita ce nasara ta farko wadda musulunci ya samu, wadda kuma har gobe ba a samu irinta. Shi yasa in ka ji an ce masa sahabi Badri, to ba ƙaramin daraja gare shi ba. Saboda malam, Badar Badar ta waƙiya ce wadda ba a maimaita irinta cikin tarihi. Aka zo aka rosa kahirci, aka tabbatar da musulunci. Wannan musulunci ya tabbatu ne tare da shan wahala, sai da manzo aka zubar samai da jini a Badar da Uhud. Ka bincika ka gani, musamman a Uhud, manzo jini shi ya fita da yawa. An ce saboda jinin da ya fita na manzo, sai da zama manzo na taya jiri na ɗauka shi, an cika mai fuska da jini yana ta sharewa. Wasu sun tona wasu ramu ya hwada, wani yana an ce Ibnu Qam'a ya halbo mai kibiya sai da ya kare mai rubaiya, kuma alhali ya fi kowa ga Allah. Haka addinin na ya kahu daram. Bayan shekara 10 manzo Allah ya ban kwana ya kyal al'umma akan shari'a, ya ce ya bar musu abuwa guda biyu, muddin suna riƙe da su ba su ɓacewa.
Shine littafin Allah da iyalan gida ne. Littafin Allah shari'a daga Allah, iyalan gidan shi kuma mallaman littafin waɗanda sun fi kowa sanin littafin. Shi yasa Allah ya ce fala tu'allimuhum, fala tuqaddimuhum fatuhliku, wala tuqsiru anhum fatuhliku, wala tu'allimuhum fa innahum a'lamun nas. Kar ku ce za ku shiga gaban iyalan gidana ku halaka, kar ku kasa kai gare su ku halaka, kar ku sanar da su don sun hi ku sanin littafin. Eh ma'ana, ko a hankali ma Bahaushe na cewa barewa na gudu ɗanta ya rarrahe. Ai amma jaye manzantaka aje gehe, a halitta ta hankali da ƙarfin ƙwaƙwalwa Manzo Muhammad ya yi kowa sallallahu alaihi wa alihi. Ba taɓa ganin mai basira irin shi ba. Akwai wani kisa da ni jiya, ban san ingancin ta, an ce suna ƴan yara ƴan ƙanana, wani ya taɓa zuwa ya gwada ƙwaƙwalwarsu, ya ce, "Kai yara, kai yara, duk cikin abinci mai daɗi?" Duk yara sun ka kama dibi. Manzo na ƙarami ya ce mishi nama. Sai ta bai sake dawo ba sai bayan shekara guda da maganar nasa ne sake dawo kuma ya isko yaran daidai wannan lokacin suna wasa. Ya ce, "Kai yara, kai yara, kusa har dai an sami." Duk yara sun manci abin da yake magana. Manzo ya sake buɗe ya ce har dai an sa gishiri. To wannan jiya da ya jona magana ta shekara guda amma ya haɗa ta nan take. So irin yadda Allah ya halicci annabawa suna da faɗana, ma'ana genius na, suna da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ko babu abin da ya shafi manzantaka, zuri'an manzon Allah sun fi zuri'a kowa kaihin hankali, kuma sun fi kowa ƙwaƙwalwa. To ballantana ma Allah ya jidda Ruhul Qudus a gidansu. Kuma tun lokacin da Allah ya sabkan mu manzo wannan Ruhul Qudus din, Imam Sadiq ya ce bai koma ba, yana nan har yanzu. Kuma yanzu haka wannan Ruhul Qudus yana tare da Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Don haka manzo ya yaye sahabbai suka zan fitila ta haskake duniya. Suka zan suke ɗauka tsoron Allah da takawa suna rabawa ko'ina. Suka yaƙe duniya. Waɗannan mutanen da da yadda suke kamar a ce Nijar a cikin wanga duniyar da muke. A ce Allah ya tadda manzo a Nijar, manzon nan kuma ya zo ya sa mutanen Nijar su kare Rasha, su kare America, su riƙe duniya. Ba abin mamaki ba ne? To haka wasu sahabbai suke. A lokacin ƙasashen Larabawa sun fi kowa ci baya, amma Allah ya umarni da su ya kare Rome, ya kare Farisa, ya miƙa musu duniya gaba ɗaya. Saboda mi? Tsoron Allah da aiki da littafin Allah. Amma abin ban takaici, dama manzo Allah ya faɗi, "Bada al-islamu gariban wa sayaudu kama bada'a gariban, fatuba lil ghuraba." Musulunci ya fara bako kuma zai koma kamar yadda ya fara bako, kuma aljanna ta tabbata ga baki. Aka ce su wane baki? Ya ce masu gyara in lamari ya lalace. Wucewar manzo Allah ba da nisa ba, al'umma ta fara komawa zuwa gidan jiya. Aka dawo takama da kabilanci da ainihin asali na Larabci da sauransu. Har a lokacin wani sarkin musulmi ma yana umurta wani gwamna ne cewa kakka ba da matsayi ga kowa in ba Balarabe ba, saboda su waɗannan da ba Laraba ba, ba san darajar kowa ba in ba manzon Allah da gidansa ba. Amma su Larabawan sun san banuwa ne, banuwa ne. Kaga an sake dawo ma inda abin da manzon Allah ya kawas. Aka zo har aka kai ga aka ɗauko wani mutum wanda kowa ya san yana shan giya, mashayi giya ne, sannan kuma yana wasa da karnuka. Aka ɗauko shi aka ce wai shi a halifan annabi. To kuma an kai rashin dace, jikokin manzon Allah na direct ba na nesa ba suna da rai. Imam Hussein ya miƙe ce wallahi bai yiwa, ba ta sabuwa. Ban taɓa zama ina ganin addinin kakana a lalata shi. Al'umma ta lalace. Imam Hussein ya taru yawa mutane jawabi ya ce sam, wallahi bai taɓa yarda in dai in an jarabci musulunci jagora irin Yazid, to yana ce ma musulunci bye bye. Shi yasa ya hito, kuma ya faɗa ma duniya abin da yasa ya hito. Ya ce, "Innama ma kharajtu ashiran wala batiran." Ban hito ba don alfahari ko abin fasadi. Ya ce, "Wa inna ma kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi wa abi." Domin in biɗi islahi, gyara ga al'ummar babana da kakana. Nan da yawan mutane ba su san lalacewar da al'umma ta yi ba a lokacin da Imam Hussein ya wannan yunkuri ɗin, shi yasa suke ganin kamar yayi laifi. Amma shi kan shi ya yi bayani cikin huɗuba ta yadda al'umma take a zamanin shi. Cikin wata huɗuba da yana cewa, ya ayyuhan da zake ce musu, "Inna duniya qad tagayyarat wa tanakkarat, wa adbara ma'rufuha wa aqbala munkaruha. Ala tara anna al-amra bil ma'ruf la yu'malu bihi wa anna an-nahya 'anil munkar la yutanaha anhu." Cikin ƴar ƙaramar huɗuba yana bayani, ya ce, "Ku saurara, inna duniya qad tagayyarat, yau kan duniya ta canza." Kuma canji kala kala na, mutum yadda ya canza kila ya sha wahala, yana iya da gani ne ka ce, "Kai, wane mina na canza ka haka?" Saboda ka iya gano shi.
Amma in yayi wata irin lalacewa baka ma gane shi. Zai to kusa gare ka baka ce wani ba gane ko wannan ba, ce ban gane ba wallahi. Ai wani na ce wane ya ce wallahi gaba ɗaya ban gane shi ba. To irin wannan canji shi ake ce mata tanakkur. Wato ba abun ba ya canza ba, ya ka kasa ma gane cewa shi ne. To Imam Hussein ya ce a zamaninsa inna duniya qad tagayyarat wa tanakkarat. Kuma ya kawo hujja daga cewa lalle ta canza mugun canji da manzo Allah ya barta, domin ya ce a ba ku gani ba a dabara ma'arufuha, ayyukanta na alheri ma'aruf nata yana ci da baya. Misali ne na duk lokacin da al'umma take ci gaba za a ga ma'arufin tana ɗagawa, halayenta na ƙwarai, son juna, tsare adalci, nisantar rashawa da cin hanci, nisantar fasadi, da ka ga su ne ma'aruf. Abinda sai aka ce mishi ma'aruf, arafa hulmi, arafa hul ainihin abuna azaliyatu fitra, arafa hul fitratu, fitrar da Allah ya gina ɗan adam ta san shi, yasa ake ce ma ma'arufi ma'aruf, li'anna al-fitra qad arafatu. Kuma munkar ana ce mai munkar na li'anna al-fitrata tanakkarat anhu, nakaratu. So in al'umma na ci gaba za ka ga ma'aruf ɗin tana tasowa. Ko da ku ƙasashen Turai da kuke gani ba su samu ci gaba sai sun ka fara barin cin hanci, rashawa, zalunci, suka biyar son rai da sauran su kama bin dokoki, ko da ko dokokin da su suka tsara maka su, amma suna bin su. To ba al'ummar da za ta ci gaba alhali ba ta bin doka, ba al'ummar da za ta ci gaba ba ta son junanta, ba al'ummar da za ta ci gaba tana da cin hanci ya mata katutu da rashawa ya lalata duk sectors na rayuwa nata, bai yiwa. To al'umma a lokacin Banu Umayya sun maishe su sun koma hiye da son duniya ya zan cikin lamarin su fiye da komai. Akwai ma wani mutum da wani sarki ya kira na musulunci ya ce ina son ya saka wani aiki, amma an ce kai komi inda ana baka kuɗi za ka, ya ce ƙwarai inda ana bani kuɗi komi na nazari. Sai sarkin musulmi ya jarata shi gani, ya ce yanzu ko da tarawa da okana ya an ce za a ba kuɗi, ya ce a kawo kuɗin a gani in ban haye ta ba mahaifiyar shi. To ku ji irin yadda al'umma take. Wannan abin shi yasa Imam Hussein ya revolting. To amma Imam Hussein ya san cewa daga cikin abin da kakansa ya faɗa masa bai da isasshen lokaci. Don haka ya sani sarai bai da sojojin da zai yaƙi gwamnatin Yazidu, gwamnatin da ita ke riƙe da 1/3 na duniya. Sannan bai iya tara su cikin wannan lokaci. Don haka ya tabbatar da military victory bai ma samu shi. Sannan ya tabbatar da political victory ma bai samu shi, don yana buƙatar enough time da kuɗaɗe wanda za a gamsar da mutane da lakcoci na tsawon lokaci kai al'umma ta fahimce ta. Bai samu wannan. Yanzu abin da ya rage mai spiritual victory, wato nasara ta ruhi, wadda kuma ita an mafi ƙarfin nasara, wadda kuma da yawan mutane ba su san cewa nasara ta ruhi ta fi kowace nasara ƙarfi ba. To shi ya sani. Ba ga musulunci na cewa ba da itaciya da jinin shahidi Allah ke girmar da itaciyar musulunci. To ai wannan ya ce jarabawa ta ruhi, shi masu kakkashe mutane don ga suna kira ga addinin Allah, su tsammanin suka in sun kashe suna hutawa ne, ba san suna ƙara timba tsabin ba. Don da duk ka zubar da jini ka kashe ruhi, to wannan ruhin zai ƙara ma wannan abin ƙarfi. To sirrin da Imam Hussein ya fahimta kenan. Don haka sai ya fahimci idan yana so ya gyara al'umman nan, ba da soja zai gyara ta ba, ba kuma da siyasa zai gyara ta ba, amma bari ya tattara jine ne masu tsarki masu tsada, ya zuba ya kai su inda ya tabbatar da mahaukatan za su yi hauka su shekat. To ya san suna shekasuwa an gama da su, kuma addini zai sake dawowa da faɗaka, za a samu wannan faɗaka ta musulunci ta dawo cikin al'umma. Ka haka ya tattara duk iyalan gida ne da na Imam Hassan da na Imam ya bi hanyar Karbala. Mutane na cewa wai ya tafi dan mulki, wa wasu wawaye na cewa wai an kashe shi wai da takobin kakan shi. Wa ya gaya maka Imam Hussein bai san abin da yake ba ne? Bai hika sani ga kaman cewa babu hulla ko hulla guda ɗaya za a cewa ko kallabi guda ɗaya na mamati a tsakanin da Mamu Allah. Dan faɗi ma ce ɗayan Mamu Allah. So Imam Hussein ya tar don da kuma kowa ba haka ma, mutane da yawa daga cikin sahabbai sun ce bai gaya ta yi, amma me yasa ya ta yi? Har daga cikin ma 'yan gidansu akwai wanda ya ce mai ya gan mai da Allah gaya ta, ya ce to zan yi nazari kan jawabinka kafin gobe. Amma abin da ke faruwa, Imam na kwantawa cikin dare sai mulki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya Husainu akhruj, ya kai Husaini hita, sha Allahu an yaraka qatilan, Allah ya so cikin mashi'a ta ya gane ka kwance an kashe ka don ɗaukar da addini ne. Don haka kawai cikin daren bai mamadi su hayata ware bai ce a ta hau. Wannan ɗan uwan nashi Muhammad ya zo ya riƙa lijami ya ce ya kai ɗan uwana, ba ka ce zaka tsaya kai nazari ba, me yasa haka sake tahowa kuma yanzu zaka tashi ka ta? Yace na ga manzon Allah ne ya zo min yanzu nan ya ce in hita, Allah na son in ya gane ni kwance an kashe ni.
Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To eh haka ne, me ya buƙata ka da yara da mata? Ya ce manzo Allah ya faɗa min yana Allah na son shiga ne su an kama su a matsayin ribatattun yaƙi. Saboda crime ne babba wanda kuma in an kai shi Allah bai kyalewa. So shi yasa cikin jawabukan da Imam Husaini a hanya yake cewa man adrakani, man adrakani istashhada, duk wanda hikani istashhada, duk wanda ya biyo ni zai yi shahada. Ba bai sani ba, ya sani sarai kashi zai. Ya ce wa man lam yulhiqni, wanda ko bai cin mini ba, fa innahu la yudrikul fataha, ba zai riske wannan fatahi ba. Saboda wannan kashe shi za aka yi kisa ne wanda zai ba da fatahi, wanda zai rayar da jini al'umma musulmi har zuwa ƙarshen zamani. Aka zo aka yi wannan waƙiya, aka kakkashe zuri'a manzon Allah ɗai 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 har wajen mutum 17, duk sun hito daga cikin abin a tsatson Fadima alaihi, sun hito daga cikin mahaifar Fadima alaihi salam. Suka yi jaruntaka wadda duniya bata taɓa ganin jaruntaka irin ta ba. Jaruntaka Imam Hussein, kai jaruntaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ran nan ta bayyana ga jikansa Hussein. Dama tun suna yan jarirai Fatima alaihi salam ta zo riƙe da su ta ce ya Rasulullah, kai mini kyauta, ga yan jikokinka na kawo ma, kai musu kyauta. Manzo ya dibi Hassan ya ce kai na baka kyauta haibata da shugabanci na. Ya dibi Hussein ya ce kai kuma na baka jaruntaka ta da ainihin kafewata, jur'a ɗita da shaja'a ɗita. To lalle ko sun bayyana gare su, don an ce Imam Hassan in ya zauna a bakin gida ne hanyar katsewa ta kai, ko miƙidancin ka baka ituwa ka bi ka wuce, sai dai ka kewaya saboda haibashi. In za yana hajji ƙasa yake zuwa hajji da Madina zuwa Makka. So in kana son ka hau doki dole ka tai kayan tawaga shi, amma da tawaga Imam Hassan ta to mutum bai iya ƙididancin wuce shi ya wuce saboda haibar manzo Allah na tare da shi. Shi kuma jaruntakan manzo Allah ta bayyana ga Husaini ranar Ashura, domin mutumin da aka tsare cikin dokar daji, cikin sahara mai tsananin zafi, sannan cikin tsananin kishirwa, amma aka yaƙi da shi ba a ci ƙarni ba sai da kashe mutum 1,000 da kusan 700 da nawa kahin, sannan kusa da tsakanin sara da kibiya da mashi sama da 360 ga jiki ne, kuma ba faɗuwa ya ba, zamna ya yi duk da abin da aka yi mishi. A taƙaice ya ci nasara. Aka zo aka kashe zuriya masa, aka shekar da jini. Jaruma suka bayyana da zarun, daga cikin suka bayyana zarunci sai bayyana ranar akwai Ali ibn al-Hussein. Wani yaro ne Ali ake ce mishi, dan dan Imam Hussein ne. An ce duk cikin mutane babu mai kama da manzon Allah irin shi. Shi yasa aka mai laƙabi da Ahmadu Sani, Ahmadu na biyu. Har da shi ran na yayi yaƙi an haka shi. Lokacin ma da ɗauko takobi sai daga yaƙi ta ruga. An ka ce a sha wallahi ga manzon Allah ce ya dawo da rai. Wani ya ce musu ba manzon Allah ba ne, Ahmadu Sani na ku shigai. Yayi yaƙi ya kashe sama da mutum 200, yana ɗan ƙaramin yaro saurayi. Ya rugo ya ce ma Imam Hussein ya baba, ka taimake ni da ƴan ruwa ko kaɗan in ji ƙarhin waɗanga ɓatattu. Imam Hussein ya ce zo nan, sa harshen ka cikin harshe na ko kana samun ruwa. Yasa ya ji harshen Imam Hussein kamar katako saboda bushewa. Imam Hussein ya ce ka je ka yi hankuri, ka yi kusan kaiwa inda kakanka ya baka kausara. Ya ji haka ne ci gaba da yaƙi ya kakkashe maƙiya Allah suka kashe shi. Bayan shi akwai Qasim ɗan Hassan, ɗan Imam Hassan ne. Ƙaramin yaro ne wanda jarumi ne. Lokacin da Imam Hussein ana gobe za a Ashura ya faɗa ma kowa zai yi shahada. Ya ji nauyi ya gaya ma ɗan ƙaramin yaro Qasim saboda ƙarancin shekarun shi. Amma ana ƙarewa sai ga Qasim ya zo na kuka. Ya ce baba ka ce ma kowa zai yi shahada amma ni baka ce min komi ba. Sai Imam ya bare ya jarabta shi ya gani ya ce Qasim ya kake jin mutuwa ne? Sai ce wallahi baba ahla min al-asal, ta hi zaki bisa ga zuma. Imam Hussein ya runguma shi ya sumbanci tsakiyar goshi ne, ya ce kai ma gobe za ka yi shahada. Kuma Qasim ya yi jarumtaka wadda tabba mutane mamaki, ƙaramin yaro da shi, kuma a ƙarshe aka kashe shi shahada. Haka dai gwara za a kasa da aka zubar da su. Sanadiyar wannan jinin tsarkake Allah ya wanzar da addinin ga ya wanzu ya kawo muna. Da banci haka na wallahi yanzu wani abu muke wanda ba wanda manzo Muhammad ya zo da shi ba. Saboda an ɗauki waɗanda ba su iya ba an miƙa musu addini, sun zo suna so su kakkashe addini, amma Allah ya amfani da jini shi manzon Allah ne ya sake. To kuma daga bakin ranar har gobe duk kaga wani ya zo ya bunƙasa, ya zo ya isko ana ɓanna, ya tashi ya kawar da ɓata, to bincika jinin Fadima ne insha Allah. Daga cikinsu akwai Sheikh Usman bin Fode ta gamma da Allahu bi rahmati. Tabbas Sheikh Usmanu sharihi ne, da yawan mutane a wanga zamani ba san da haka ba, amma masu bincike sun tabbatar da cewa sharihi ne.
Sharihi ne lalle jikan Fatima. Akwai malamai da yawa cikin wanga zamani suka yi bincike suka tabbatar da hakan. Har suna amsa wani nasi cewa Shehu Usman ya ce shi bai san cewa sharihi bane. Eh, lalle yana yiwuwa Shehu Usman ya faɗi haka, amma a farko. Amma daga baya har waƙa yayi wanda yake cewa muna godiya ga Allah da ya samu cikin 'ya'yan Fatima alaihi salam. Malam Harshe ya faɗa min, ɗaya daga cikin malaman gidan Sokoto, cikin gidajen ilimi na su Mustapha Gegla a Sokoto, ya faɗa min cewa lalle akwai waƙa, hawan ma ya ji wani ya fassara ta. Kuma na ga wani malami a abun nan, mi sunan shi, a Borno, shi ma ya yi littafi ya godi nasabar Shehu Usmanu har zuwa ga Imam Hassan. Duk da yake dai cikin nasaba akwai tsallake-tsallake, shi yasa da yawa abba a dogara akan ta ba. Kuma ɗungurungum cikin malaman wannan zamani akwai Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah wa ayyana, shi ma ya tahi akan tabbas Shehu Usmanu jinin manzon Allah ne. Da kunne na naji malam na cewa sarkin musulmi Attahirun Ahmadu da Turawa suka kashe, ya ce sarkin musulmi ya Sidi Attahir. Da kunne na naji malam ya faɗi yake ce sarkin musulmi Sidi Attahirun Ahmad, wanda mu na ƙasar mafi abin da muka san shi Attahirun Ahmad. To lalle har gobe da duk ga wani malami ko a fagen ɗariƙa cikin sufanci ya bunƙasa, ya kawo mutane shari'a, duniya ta karɓi shari'a, to bincika, jinin manzon Allah. Ko a fage ta ainihin siyasa ta addini kaga ya isko al'umma cikin ɓata, ya ɗauke su ya maishe su akan shari'a, bincika, jinin manzon Allah ne. To Shehu Usman ne daga cikin wannan jinin wanda ya hito daga wani sharifi ne wanda ake ce Musa Jakollo, wanda shi Shehu Sarki Musulmi Muhammadu Bello ya ce falalolin Musa Jakollo sun cika sama da ƙasa. Wannan bawan Allah ɗin sharihi ne wanda shi ma ya yi hijira daga ƙasar Senegal ne can a Futa Toro, wanda su kuma sun taso asalinsu daga Tunis, don sun shigo a Afirka ne, Larabawa suka zo aurataya ta sa suka aure baƙaƙen fata har zuriya su ta kuma baƙaƙe. Da suka zo a nan Tunis suka fara zama, daga nan suka yi hijira so da Maghrib, Morocco suka fara zama, daga nan suka dawo Tunis, daga nan wasu suka bazo suka shigo cikin Senegal, wasu suka yi Mali. To shi Musa Jakollo daga wajen can Senegal ɗaya taso ya yi hijira da niyyat zai koma ma ƙasarsu gaba ɗaya can Makka ɗin. Ya kwaso zuri'arsu sun kayo gabas. To da Allah ya ƙaddara a samu wannan hasken, sun kawo wajen Nijar bisa hanyar su ta komawa Saudiya. To sai suka yadda ainihin sandana suka tsaya su ɗan tsaya a huta, sai Allah ya zama su nan wurin. A wannan ƙauyen na Maratta nan ne aka haihi Shehu Usman ɗan Fodiyo ta game da Allah Birauti. A cikin wannan zuri'a ɗin sharifiya kuma mai tsananin tamassuki da addini. To don haka nan kuma Allah ya wa Musa Jakollo rasuwa, don haka sai zan ba a samu ɗagawa aka ci gaba da ta ba. Maimakon a wuce gabas sai suka warwatsu kuma daga nan wasu suka shigo Najeriya. Daga cikin suka shigo Najeriya akwai shi mahaifin Shehu Usman ɗin, Fodiyo. Fodiyo ya shigo lokacin Shehu Usman yana ƙaramin yaro, suka shigo da su suka zamna a Gwadabawa Local Government. Akwai wani ƙauye na ake mishi Dagel, nan Shehu Usman ya girma kuma ne biɗa ilimin shi da sauransu. Wanda a ƙarshe shi ma bayan Allah ya tumbatsa shi ya tashi ya isko al'umma tana ta yadda rayuwa ba a kan daidai ba, sai ya ji dole ne ya tashi ya kira zuwa gyara. Ya isko mutane suna bauta ma sarakuna, sai a ce Allah ya ce, a ce to ya za a yi sarkin Gobir ya hana, ko a ce Allah ya ce, a ce ai ya za a yi sarkin Kabe ya hana, ko a ce Allah ya ce, a ce to ya za a yi sarkin Zamfara ya hana. Sai tashi ya fassara musu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba a fassarar da manzo ya mata a zamanin shi ba. Dan shi manzo ya isko ana bauta ma gumaka ne, sai fassara ta la ilaha babu abin bauta, la ma'abuda. To yanzu ma'abud din babu gumaka cikin ƙasar musulunci, ƙasar Gobir da Zamfara da Kabi sun ce musulmi ne, amma maimakon gumaka akwai wasu gumaka na mutane da aka biya, su ne sarakuna. Sai Shehu ya fassara la ilaha illallah tana nufin babu sarki sai Allah. An ka ce tabɗi, lallai ɗan Fulani ya ɗauko aiki, ya ɓaro match kai ba sarki shi har bawa ya ci hashi. To daga nan mutane ƙasa ga sun ka ɗauki kuma wannan fassarar da Shehu Usman da to da sabuwa. Har gobe mutane ƙasa in kace mi Allah ya ilaha illallah, ce babu sarki sai Allah. Ai ba shi asalin fassarar ba. Lokacin manzo ba sarki aka cewa ba. Lokacin manzo ce aka yi babu abin bauta ake cewa. Amma Shehu ya ga yanzu sarakuna ake bauta, shi yasa ya ce ba sarki sai Allah. Aka yi targimar da aka yi, aka yi ta abin da ake. Ya ta shekara 5 yana wa'azi a nan ɓangaren da yake Gobir. Ba haka ya koma Zamfara shekara 5, ya koma Kabi shekara 5, aka samu shekara 15 na jaula bayan waɗanda yana karanta suwa.
Kai a ƙarshe da al'umma ta amshi kira, sai mahukunta ciki ya ɗori ruwa, suka aiko mai kawai ya bar, ya kwashi kaya ne ya bar ƙasar. Ya karanta ɗalibai ya ce, ya karanta ma ɗalibai ya ce zai yi hijira. A lokacin ya yi ilanin hijira, ran 12 ga watan Zulƙaida, ran Alhamis, ya bar ƙasar Gobir ya fita, ya bi ta Kalmalo, ya yi hwaɗo cikin Tangaza su ruwa wuri, ya biyo, ya biyo, har ya kai wannan yankin na Gongono, ya hita gaba ɗaya cikin ɓangaren daular Gobir. Ya ce musu nan mi suna ne? An ce nan Gudu, ana ce mishi yankin Gudu. Ya ce to daga nan ba Gudu. Ya yi settling. Har yanzu wannan wurin da ya settling ne kamfin cikin daji, dajin na nan, kuma alamomin gidan da ya zauna na nan, ni na je na ga wurin. Bayan sun yi hijira, kakan shi wannan bawan Allah da wanda shirya wannan mauludin, Malam Abdulkadir, wanda ake ce ma Agali, shi ma sharifi ne, Allah subhanahu wataala ya ƙara mai rahama. Yana faɗi na naɗe shehu ta waƙa ta ce dannan Agali fa ya taho ya ɗauki kayan shehu, littattafai nasa. Shi ya zo da raƙuma ya loda duk properties da Shehu Usman da littattafan shehu bai da wasu properties. Shi yasa ma na ta yi bayani ta ce littattafai nasa. Daga kai tsammanin awaki na da tumaki da miya kwaso. Littattafan shehu ya lodo su, aka sake aka yi hijira su mara su aka kai su can gudu. Bayan an zo, sarakuna sun kaga bai kamata su ƙyale ba, suka aiko da yaƙi. Zuwan yaƙi, Shehu Usman da tashi musu jawabi, ya ce to ga yaƙi, sarkin Gobir ya taso muna, mi kuka gani? Suka ce to dole mu tarbe su. Ya ce to a sa jagora. Suka ce muna da jagora bancin kai? Ya ce a ni mai wa'azi nake. Suka ce lalle mu ba mu da wani jagora sai. Ya ce to in kun yarda in zan jagora ɗin ku sai da sharadi. Suka ce mi a sharadi? Ya aka ɗauko Ƙur'ani ya aje nan, ya ɗauko Sahihul Bukhari ya aje nan, ya ɗauko Risala ta Ƙirawani ya aje, sannan ya ɗauki rawani ya naɗa ga gwiwa ta, ya ɗauka ya tsara tsakiya. Ya ce in kun yarda akan wannan za ku min bai'a. Ƙane ne Malam Abdullahi shi ya fara mishi bai'a. Sauran mutane suka mishi bai'a, aka yarda da san jagora ga al'ummar musulmi. Aka fito, abin ban shawa, su ma sun fito da mutum 313, irin yadda annabi ya Badar da shi sun kai tafkin Kwato. Bayan an hito, Shehu Usman ya tsaya wata addu'a wadda tabbuwaye mutane su ce amin. Ya ce ya Allah, idan na hito wannan jihadin ne don ɗana ya hidan wani, Allah kakka ba mu nasara. Suka yi shi, Malam Abdullahi ce amin, sannan aka kama cewa amin amin. Aka kama hanya aka bi ta can, su kuma sarkin Gobir ya biyo tana, aka haɗu tafkin Kwato. Suka zo tafkin Kwato, ya da Makkawa sun ka kama cin burodi da wanki ana kiɗe-kiɗe, haka sarkin Gobir ya kama yi. ‘Yan mata na mai taushe ƙarƙashin wani tafki na nan, akwai wani icce wuri, har yanzu wannan icce yana nan da rai ne, kuma har yanzu tafkin ruwa yana kwantawa sai da ‘yan tsito ne. Na je wurin na gani. Yana kwance ya baje sarkin Gobir, ana ta mai hita, ‘yan mata na mishi ludde. Can sai cinkai yamma gare su akwai tsauni, sai ga tutar musulmi ta taso, mujahiduna faratas, wadda aka rubuta ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi da ma ya cinkai ta ya tsammani ma balbela ta. Ya ce waccan balbela fa, sai matankarin Kalmalo na wannan lokacin ya ce ranka da tashi wallahi kama gabanka. Ya ce kaga balbela can da ka gani duk bala'i na na ƙarƙashin ta. Ya ce ba balbela ta ba, tuta hillani ta, tashi wallahi. Nan take aka busa gu, aka busa ƙahon yaƙi, mazaje suka hawa aka shirya. Su shehu suka kama gangarowa a hankali a hankali har suka ji. Suka ja su mata su daga aka raba. Yadda manzo ya addu'a, shehu ya yi addu'a wannan rana mai tsanani, kuma aka zo aka kwafta, aka buga, kuma Allah ya tabbatar da nasara ga Shehu Usmanu. Aka wace gayyan Yunwa, shi ma ya zo da mayaƙa sama da 1000. Daga lokacin Yunwa da ya ruga da gudu ba a sake sanin inda yake ba. Ya mutu ne a hanya, ya yi hijira ne, Allah ɗaya sani. Shehu Usmanu ya ci nasara. Daga nan kuma ya fara shi ma kai nashi hari. Konni na ya fara zuwa ya kai hari ne, daga na ya fara buɗe birane, har aka zo aka yi ta kama buɗe birane ana tabbatar da addinin musulunci. A ƙarshe Allah ya miƙa ƙasa gaba ɗaya ɗinta zuwa ga Shehu Usmanu. Amma da yawa bayan wuce Shehu Usmanu yau da shekara 200, wasu wawaye sun miƙe suna ganin cewa wai Shehu Usmanu wai yayi wai ƙabilanci ne, wai hillanci ya zo. Hillan mi? Ina ruwan Shehu Usmanu cewa hillanci? Shi addini yawa yake, ya ka ganin Allah zai iya ba da nasara ga wani bawa wanda ba mukhlis gare shi ba? Ba ƙabilanci Shehu Usmanu ya ba. To kuma abin jiya ya dawo. Yanzu ma Shehu Usmanu bayan hurce, yanzu kuma Bature ya zo bayan wucewar Shehu ya kare daular ta Shehu. Ba babaro da Bature muna ba, ya ƙasar Sokoto ya yi ya kare daular.
Ya kuma tara mutane musu jawabi. Lugard ya yi jawabi a Sokoto, ya ce da can Hilani sun ci ƙasar nan da yaƙi, suna da 'yancin su jagoranci ƙasar nan. Yanzu kuma mu sojojin Ingila mun ci ku da yaƙi, yanzu kuma mu ke da 'yancin awa biyayya. Don haka ya ce a cire tutar la ilaha illallah gaban kowa a Sokoto, aka sabkar da tutar la ilaha illallah. Ya ɗauko tuta ta Ingila mai cross aka ɗaga ta, ya ce daga yanzu wannan ita ce tutar da za ku yi rayuwa a kanta. Bayan haka wannan bai isa ba, duk sarakuna sun ka ƙiyar za su bi Bature, sarkin Kano nan da sarkin Zazzau da sarkin ina, ya tattara su a Lokoja. Ya sa wata rana wadda aka yi buki, ya zo da waɗannan sarakunan musulunci da sauran sojoji da sauransu aka zagaye. Lugard ya yi jawabi wanda aka aikata wani abu abin ban takaici, ba ƙirƙirya ba ne, gaskiya ne ya faru. Aka zo da Ƙur'ani gaban mutane aka ajiye, ya ce musu wannan shine tsarin ku na da da kuke bi, to yanzu ku tsaya ku ga makoma tai. Ya kire wani bature la'anannen Allah ya ɗebe azzakari ne gaban mutane ya tsalala ma Ƙur'ani hitsari. Sannan aka ɗauko tutar la ilaha illallah aka ce wannan ita ce tutar ku ta da, yanzu ku tsaya ku ga makomarta. Aka banka mata wuta gaban mutane, aka sa tutar girin abin nan mai take suna ta Ingila ta filfila. Tun daga sannan sai zan ba musulunci ke ta a ƙasar nan ba, wani tsari ne wanda ainihin bature Ingila ya kawo shi ke jagoranta mu. Abin ban takaici ga al'ummar musulmi da yawa, kuma alhamdulillah ga sufaye suna da yawa, jam'i yan ɗariku suna da yawa, kuma asalin tarihi na musulunci ya tabbatar da mafi yawan tajdidin za an kai cikin addinin musulunci yan ɗariku na sun kai shi, don ko shi Usman ma ɗan ɗariƙa ne. To yanzu sufaye yanzu halan suna da bambanci da sufayen ɗazu. Menene bambancin sufaye yanzu da sufayen da? Ko sufaye yanzu suna son duniya ne, na da kuma Allah suke buƙata ne? Ya kamata mu tambaye kanmu me ya jawo wannan? Ga abin jiya ya dawo, ga kullum an tashi mauludi mu zo mu cika wuri muna son annabi, duk masoya annabi muke, kaza kaza kaza. Amma babban abin da ya fi komi daraja wanda ya mai da annabin manzo shine saƙon da Allah ya bashi, gashi ana tozarta suwa mun kasa yin wani abu. Kuma ga masu kira sun to suna kiran mutane, wai sai ɗauko sunaye ake da yawa ana jefa su. Ba ana son ka to ka yi wata ɗariƙa ko mazhaba ba. Abinda aka ce littafin da kai imani da shi a matsayin ka ɗan ɗariƙa ne ko ɗan malikiya ne ko ɗan, to yanzu ba shi ke jagorancin ka ba. Kuma Allah bai yarda a yi rayuwa ba wannan littafin ba. Ka zo wannan littafin da Allah yake son kai rayuwa da shi, kai rayuwa da shi. Tunda kuma babu komai sai ya tambaye mu, har rantsuwa Allah ya cikin Qur'ani ya ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi hakika sai mun tambaye waɗanda mun ka aika zuwa gare su, kuma sai mun tambaye manzanni ko isa da sako. Sannan suratul Araf aya ta 3 Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. To shi ake bi, ku bi abin da aka saka muku da ubangijinku, kar ku bi abin da ba shi ba a matsayin auliya. To amma shi ake bi yanzu. To wallahi mu faɗaka. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Za ku zo kuna imani da sashin littafi kuna barin sashi, ma'ana imani da shi aikata shi, kuna barin sashen kuma ba ku aikatawa. Menene sakamakon masu aikata ka daga ku face kaskanci cikin rayuwar duniya, kuma in sun ka koma ba su gyara ba alƙiyama Allah ya shigar da su azaba mai tsanani. Mun ga harkon ayi yanzu ko ba mu gani ba? Yan arewa yanzu cikin Najeriya akwai al'umma da ta yi kaskanci irin su, saboda sun ce sun yarda da littafin kuma ba su aikata shi. Dan arewa ko hijira ya da arewa ya koma kudu, wannan kaskancin sai ya bi shi. Za ka ga an tattara su, an ƙone mashinansu, an buge tungayensu, an ƙwaƙƙone su, an kashe na kashi, an ƙone motocinsu na tumatur, an banka motocinsu wata awaki, kowa ya sace, a kakkashe wasu. Kaskanci ya bi su haccan. In sun dawo nan gidan kaskancin nan Kano ga an ka isko masallacin Juma'a aka kashe sama da mutum 200 cikin masallaci muna sallah. Sannan ga garuruwa nan ko ina sai a shiga cikin ƙauyukanmu a to kawai wai ƴan wai mahara daga ina su kawo hari a kama mutane maza da mata, a maishe mu kamar bayi, kamar tumaki, a koma ana kirgan mu ana a cinikin mu cikin daji. Wani ƙauyen ma an ce akwai sanda aka taɓa tuwa maharan sun ce duk maza su dawo na, matan gari su dawo na. Da sun kada suka ce maza to yau mu za mu kwana gidaddajin ku, kowa ya tai bayan gari ya dawo ya kwanta, gobe da safe ya to ya amshi mata tai. Kuma godiya sun kai. Ko bi kun ga jaran kai da lokaci shi za a yi, sun ka banka rubu sun kai cikin daji, suka kwana da mata take su. Sahiya ta waye, an ce ma wani daga cikin barayin ma bayan ya tafi ma ya dawo sai ce ma wani mai gida, wallahi jiya na mance memory ina a ɗakin matarka.
Sai ce ranka da bari a ɗauko maka. Ya ce a bari in je da kaina in bincika. Ya shiga ɗakin mata, ya zo ya bincike bincike, dace ban magane ba sai an jima. Ba wasa ake maka ba, ƙarya ake maka ba. Abin da ke faruwa arewa kenan. Kuma wallahi ba wani abu ne illa fassarwa ga aya khizyun fil hayatid duniya. Kuma wallahi summa tallahi, idan ba mu tashi mun ka dawo da wannan littafin da Allah ya aiko mana ba, ba wata siyasa da za ta kai mu gaci. Wallahi bin APC, PDP ko NRC ko mi, duk aikin banza na. In ba a dawo ma littafin na sama da ƙasa wanda muka ce mun imani da shi ba, billahi lazi hizyun ɗin nan bai ta yate. Hasali ma in ba mu yi anniya ba, wa yawmal qiyamati yuradduna ila zai ce mu al'umma. Yanzu ya za mu yi mun kuma inda Allah ya ce mu ya ku Najeriya, sako na isko mun ka ce eh, ya ce kashi mun kai rayuwa muna cewa 100 bisa 100 ya rabi. To la mu ji tsoron Allah. Qur'ani na kowa ne. In kai kana jin naka na, ba wanda ya ce sai ka canza mazhaba. Ba a taba cewa wannan da'awa canza mazhaba ba ce. Baka buƙatar canza mazhaba ko ɗari aka, amma Qur'anin da kai yarda da shi ka taso ka aza shi. Kuma a tarihin tajdidil islami ka bincika, mafi yawan 'yan ɗariƙu na cikin duniya suka kawo gwamnatocin musulunci. To nan babu 'yan ɗariƙu ne? So Shehu Usman ba ya yi tajdidi ba ne na ƙabilanci, ya yi addini ne. Kuma da yake lokaci ya yi nisa yana taya, ya kamata in ja burki na. A fata kurakuran da ni daga farko har ƙarshe, to Allah subhanahu wataala ka yahe min, kuma ka gwada mana gyara don mu gyara. Inda ni daidai kuma Allah ka sa mu yi aiki da daidai, dama kai ke sa a yi daidai. Duk masu kira ya rabbi zuwa ga adawa mu littafin ka, kowane ɓariƙa suke, kowane ɓangare suke, Allah ka ci gaba da jagorancin lamarinsu, ka kuma tsare su daga dukkan sharri, ka kuma ƙarfafar da su ya rabbi. Malamanmu da ke koyar mun tarbiyoyi a zaura da ilmuka na addini ko ina, Allah ka ci gaba da ainihin taimaka musu, ka kuma ci gaba da ƙarfafar da su. Allah ka haɗa kan wannan al'umma ta manzonka, ka yi mata rahama ga mamiya, ka dawo muna da wannan tutan nan tamu ta la ilaha illallah da aka ƙwace muna lokacin Shehu Usman ta filfila, yanzu ma ta sake filfilawa. Sannan Allah ka sa mu cikin duk bawan da ke kira zuwa ga abika, ka sa mu cikin mataimakansa, ka dake mu bayansa komi tsanani komi wahala. Sannan Allah ka sanya mu gaba ɗaya mu cikin bayanka salihai, muminai, adilai, amintattu, aljanna firdausi. Ka tsare mu daga sherin kawukan mu da duniya da shedan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.